Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, muna yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya kaddara kawo mu wannan rana mai albarka wadda ake jajiberin azumi kenan insha Allah. Fatan mu in Allah ya sa an ga wata gobe za mu tashi da azumi insha Allah. Duk da dai wasu ƙasashe an ga wata, a irin ƙasar Saudiya, irin ƙasar Sudan da sauransu. So na farko dai muna tunatar da yan uwa wato falalan wannan wata mai albarka, wato watan Ramadan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance yana lale maraba da zuwan wannan wata, kamar yadda riwaya ta zo sahihiya ingantacciya, yana "Allahumma ballighna Ramadan", ya Allah ka isar da mu watan Ramadan. A riwaya ta zo cewa annabi yana yin kusan rabin shekara, wata 6 yake yana addu'a Allah ya isar da shi watan Ramadan. Kaga ashe ba karaman ni'ima ba ce gare ka kai musulmi da Allah ya taimake ka yau ka tashi har Allah ya sa ka riski wannan wata na Ramadan. So ayi wa Allah godiya. Kamar yadda kuma ya zo a riwaya, wata 6 yake yi da shi da sahabbai suna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah Ubangiji ya karɓa musu Ramadan ɗinsu, ma'ana kar azumin da suka yi da sauran ibadu da suka yi. To me yake kanmu mu kula da shi a wannan wata? Na farko dai shari'a ta tabbatar mana da zarar an ce an ga wata, to mu yi ƙoƙari mu ɗauki wannan azumi. Sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Idan an ga wata ku yi azumi, idan kuma an ce an ga wata ku yi iftari, ma'ana ku sha ruwa saboda dalilin ganin wannan wata ɗin. Kada mutum ya yi taurin kai ya kasance ya ƙi ɗaukan ainihin wato azumin nan saboda wai shi bai ga wata da idansa ba. A'a, babu inda shari'a ta ce sai mutum ya gani da idansa. In ba ka ba, mai makaho ya zai yi? Masu raunin ganin ido ya za su yi? Shi kansa manzo Allah sallama azumi shekara 9 yayi, shekara 9 yayi yana azumi, amma shekara guda ɗaya ne ya gani da idansa. To kaga ashe shari'a ba ta ɗora mana cewa sai mun gani da idanmu ba. Da haka yan uwa musulmi da suke wato ƙin ɗaukan azumi sai sun gani da idansu, wannan kuskure ne, ba daidai ba ne ba. Ba daidai ba ne, kuskure ne. Da an ba da labari an ga wata, insha Allah ta'ala ba za a ce duk musulmi gaba ɗaya Najeriya sun zama lalatattu, ba za a karɓi shaidansu ba. Wanda ya ƙi ya karɓi shaida, ya ƙi ya ɗauki azumi kenan bai yarda da shaidan waɗanda suka zo suka faɗa ba kenan. To kaga wannan ba daidai ba ne, akwai san zuciya da kuskure a kai. Muna kira ga yan uwa malamai masu karantarwa waɗanda suke da almajirai da ɗalibai kuma suka ɗora su a irin wannan hanya, to su gaya musu gaskiya. Idan an ga wata a ɗau azumi, idan kuma an ga wata a sauke azumi. Wannan shine sunna, wannan shine shari'a, shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar. Haka yin idi da ake daban-daban, kaca kaca kaca, wancan yayi nasa, wannan ma yayi nasa, wannan yayi nasa, wannan ba daidai ba ne. Musulmi ya kamata su haɗu tsintsiya maɗaurin ki tsaya, su yi aiki da ainihin wato ganin watan su, su yi sallah a tare, a samu sha'airul Islam, sha'airul din. Yana daga cikin sha'ira ta musulunci a ga mutane sun haɗu ɗin a idin, an cika masallaci, ha jama'a ta haɗu, ba wai waɗancan sun ware nasu, waɗancan sun ware nasu, kowa da ranarsa ba. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. So muna fatan yan uwa musulmi za su yi ƙoƙari su kiyaye waɗannan ainihin wato hukunce-hukunce da shari'a ta tanadar na abin da ya shafi ganin wata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai zama na gaba insha Allah.